Kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗaurawa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne akan yadda mace za ta lura da irin ruwan da kike gani a cikin farjinki. Kamar yadda kowa ya sani, gaban mace baya rabuwa da jiƙewa ko kuma ni'ima. Wannan ruwa zai iya zama na cuta ko kuma akasin haka, ya danganta da irin ruwan. Idan aka ce farin ruwa, ana nufin fari ƙal mai kamar ruwan famfo, shi ne yake zama na ni'ima, kuma yana da yauƙi, sannan yana da ɗanɗano. Wani ruwan kamar gishiri, ya danganta dai da irin abin da mace take ci ko kuma take sha. Sai dai mata da yawa farkon saduwa akwai wani farin ruwa mai kamar nono ɗan kaɗan yana fitowa. Wannan wani ruwa ne wanda ba kowace mace ke samu ba, domin da yawa mace daga ta fara haihuwa shi kenan. Kuma wannan ruwa ne na musamman. Wani ruwan kuma yauƙi za ka ga yana yi, kuma haka kawai mace ko zance ta yi da namiji za ta gan shi. Kuma mai irin wannan ruwan ba ta taɓa bushewar gaba, kuma daban take a cikin mata. Shi kuma ruwa na cuta haka kawai yake zuwa a gaban mace, kuma fari ne mai kamar majina, za ka gan shi guda-guda, wani kuma kamar zare-zare, kuma ruwan yana iya canja kala daban-daban, wani ya koma green, wani brown, kuma sau da dama warinsa yana zama kamar na ɗanyen kifi. Akwai kuma mai warin ɗanyen ƙwai. Wani ruwan kuma kamar mace mai ciki tana yawan ganinsa, musamman bayan gama saduwa ko kuma bayan ta gama fitsari. Wannan shi kuma datti ne na mahaifa, shi ma ba matsala ba ne. Dalilai da yawa suna saka mata kamuwa da ciwon sanyi, saboda idan namiji yana da shi zai iya saka wa mace. Ga kuma shiga kowane toilet ko wajen tsuguno a toilet. Sannan kuma ko da mata huɗu ne a gida aka samu ɗaya mai wannan cutar, to tana iya saka wa sauran. Shi ya sa mata masu hikima ba sa rabuwa da rigakafin cutar, wato kamar sabulai da ruwan magarya da amfani da gishiri da sauransu. A cikin shirinmu na gaba za mu kawo muku hanyoyin da za ku haɗa magungunan infection da sauransu.